السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko zan fara da taya mu murna ne na shiga wannan wata mai alfarma, ɗaya daga cikin watanni da aka kira su Ashurul Hurum, shine Zulqa'ada. Ɗaya ga wata ɗinsa ya dace da ranar haihuwar Saida Masuma, yar Imam Kazim alayhi salam, kuma yar uwan Imam Rida, wadda Allah ta'ala ya mata wani daraja na musamman, har manzo rahama ya ba da labarin ta tafiyanta zuwa wajen ɗan uwanta Imam Rida akan hanya, kuma da ya zama mazauninta nan ne a birnin Qum. Kusan Qum yanzu ya shahara saboda ita ne. Ainihin ko da kila ma Qum ainihin akwai shi a hadisi, ma'anan Qum da Larabci shine tashi. To an ce manzo Allah ne ga Iblis a wurin, ya ce aka ce masa nan wurin an matsa ma iyalan gidan kanan za su zo sauna. Sai ga Iblis a kwance wani ce mishi kum. Sai kore. To ainihin sai ya zama sunan garin kenan. To wannan Jibril ya ga manzo Allah nan ne in an matsa ma iyalan gidan kanan za su zo su sami wajen zama. To sannan kuma sai ya zama rashin lafiya ya kama ta a nan akan hanyar ta na zuwa wajen Imam Rida, kuma dai sai kuma Allah ya mata rasu aka bizinta nan. Kuma da faɗin Imam Rida cewa wanda ya ziyarci ‘yar uwarsa Masuma a Qum kamar ya ziyarce shi ne, kuma wanda ya ziyarce ta ladansa aljanna. To albarkacinta ga wannan birni mai birnin ilimi ya shahara sosai. Ainihin lokacin da aka kuntata ma Najaf ma lokacin mulkin Saddam, da ainihin sai ya zama da yawa sun bar Najaf ɗin sun kokoma Qum. To ko da ke yanzu alhamdulillah Najaf ta farfadowa. To musamman ta domin ranar 1 ga wata aka haife ta, shi kuma Imam Rida ranar 11 ga watan Zulqa'ada. Saboda haka wa'annan ranaku ma tsakanin kwanakin nan 10 ana ce masu ashirar ayyamin mubaraka, kwanuka 10 masu albarka. Akan ta bukukuwa. Mu nan da na san da sauƙi bikin mukan dai na ranar Imam Rida na daga tutansa ko an saba. To insha Allah na sa maulidin Imam Rida. To kuma wannan watan har da ne kamar zan ce farkon watan Ashurul Hurum ne, a wanda suka zo a jere, don Ashurul Hurum guda huɗu ne kamar yadda Allah ta'ala ce min harabatun hurum. To watanni haramtattu, ma'anan haramtu katangangu guda huɗu ne. Zulqa'ada, Zulhijja da Almuharram sun zo a jere, sai Rajab ya zo a bauɗe shi kadai. To kuma akwai Said ibn Dawus a cikin tarjamansa na wannan wata ya ce watan bai wata a mata mai alfarma, watan ijaban addu'a ne akan azzalumai. Sai kawo kisan wani wanda ainihin wasu iyalan gida suka kuntata masa, sai ya ce ka jira in Zulqa'ada ya shiga ne sai ka yi addu'a kansu. Da koyi addu'a kansu da Allah ya ansa masa, duk 'yan gidan gaba ɗaya suka mace, ba wanda ya rayu. To wannan muna fata makiya ɗin nan da suke ba su da wani tunani sai kawar da mu, to Allah ya nuna ma ƙarshen su, kuma ya ɗebe albarka a gidansu, ya zama hatta zuri'ansu ma su ɓace insha Allah. Don su kullum ta ba su da wani tunani illa kisa ne kawai hanya guda. To wannan watan ijaba ne na addu'a hususan akan azzalumai. To a cikin watan akwai wasu ranakun jaje a don shahadan Imam Sadiq ya kasance shi ma a wannan watan yana nan tafi 22 ga shi. To shi kenan yanzu dai tuna muna maganar murna ne, ba za mu kawo jajen ba, in lokacin jajen ya ma ya jajanta. To sai kuma dangane da mu'tamar ɗinku Wanda ainihin ba da janar tabligh ne kaɗai ba kenan, an haɗa da fudiya ko fudiyan mahaddata, ɓangaren mahaddata ko duk aka haɗu aka yi. To na farko je al'amarin tabligh, ko da yake kowa ma dai tabligi ne, har da su fudiya ma ai tabligi suke. Har da kamce a tabligh iri-iri ne. Akwai wanda ya fi muhimmanci shine karantarwa. Karantarwa aji, ba wa'azi na gari ba. A karantar da mutum ya zauna a tankwashe kafa ya karanta littafi a makaranta. To shi kuma akwai na aji wanda yake hawa-hawa, irin ake wanda ake aji na yara da sannan kuma da ajin manya. Ma'ana ajin manya shine ainihin su manyan za su saka littafi ne, ba wa'azi ba. Sannan kuma sai baya ga wannan sai isar da saƙo ta hanyoyin wa'azi, wanda za a amfani da duk hanyoyin da ke iya samuwa. Misali kamar irin lokutan sallan juma'a ɗin nan da aka je a kaddamar da ko muqaddamatul khutba ko kuma bayan sallah a masallatan juma'a don isar da saƙo ga al'umma amatan, wanda shi magana za a yi don kowa da kowa ne, don daidai gwargwadon fahimtar mutanen da suke muhallin za a bi da su, ba za a sa musu abin da fahimtar su ba zai kai gare shi ba, zai dai fahimtar su za a yi musu. Na san wani lokaci wa'insu mutanen wani ƙauye su suka taɓa zuwa da limamin ƙauyen da kuma da wane nasa da malaman dai ƙauyen da suka zo da daɗewa ne tun muna ƙwarbai, suka kawo ƙaran wani ɗan uwa da yake masu, suka ce yana surutai ranar juma'a, sai dinga ba su labari masu tada hankali, yana cewa ana kashe mutane kun ba ma'anan ƙasan ba ne. To shi ne sai na ta masu bayanin mallam ya tama bi amrul musulmi fa laysa bi musulmi, gashi nan gashi nan, wanda yana lallai dole ne musulmi ya damu da al'amuran musulmi. An lallai ana kashe musulmi ne a wurare, yana ana maganar su Falasɗina, su ba sun ce ba kasan mu ba ne, an dame su da yan su surutai dangane, kuma ya ce ba daɗi surutun, sai ga an ce ana kashe musulmi kun ba nan kasan ba ne. To dai muka dan yi masu dan bayani dai da gwargwaro, amma yanzu ƙauyen alhamdulillah, yanzu ƙauyen abubuwa an sami ci gaba sosai, ba zan faɗi sunan ƙauyen ba, an sami sauyi sosai. To wannan shekarun baya ne, ina jin ya kai kamar shekara ya, ina jin ya mafi 20 da wannan tun no ya ma yana jin tun ma fa kafin yan tawaye su tafi ne ba, tun ana 90 da ko ɗaya ko biyu haka tsakankanin ya ma fi 30 zan ce kenan. Yawa, to shi kenan, wato kenan isar da saƙo da daidai gwargwadon fahimtar mutane. Na in ka za ka ba mutum labarin abin da ya shafi Falasɗinu, za ka yi masa da hankalinsa ne, tun da shi kila bai kai ga yana kallon talabishin ko yana duba net yana ganin abubuwan da ke faruwa ba, ko yana sauraron, za ka yi, amma akwai hanyar za ka ɗauka kai masa bayani daidai gwargwado da yadda har zai iya fahimta, ya fahimci wannan muhalli. Ya dai san subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-aqsa, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. To al-masjid al-aqsa sun san da shi, ka ba shi labarin masjid al-aqsa ya san da shi, kuma shi to kaga yanzu yana hannu makiya suka gashi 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 abin da suke, a hankali hankali zai iya fahimta, kuma zai ga ya shafe shi. To shikenan kaga tabligin da za a yi na isar da sako zuwa ga mutane daidai gwargwado gaba ɗaya amatan nasu kenan, wa kuma da abin da zai ɗauki al'umma su ne a matsayin abu guda. Baban da su mutane sun suna da wannan ɗabi'an da aka cusa musu, kowane miƙe yana magana sai su ce ɗan wani ne. To yanzu ma fara ma a ta'aziyya, yanzu ko mutum ne ya sai a ce to shi ma ɗan kaza ne. Don yanzu a masu irin nasu irin tabligin sun ce in ba ɗan nasu ba ne to kar ka ce Allah ji kansa, ka ce Allah ji kan musulmi, ko kuma ka ce to Allah ƙara haƙuri. Wannan ka san asa faɗa cewa ba kar ka je jana'iza, kar kuma kai ta'aziyya, sai dai ka ce ashe wani ya rasu da Allah ƙara haƙuri. To haka suka ke ta koya musu. To irin wannan ko kana miƙiya kana fara kai ɗan ne, har ga an tura sauran mutane wannan ƙiyayyar da ake ta ingiza mu mutane.
Amma na san cewa daidai gwargwado dai sun ba dai sun taɓa mu ne ba mu cika damuwa mai masu maraddi ba. Mukan da ƙoƙari abin da zai haɗa al'umma musulmi a gansu a matsayin abu ɗaya. Kuma suna da abin da ke duk gaba ɗayan shi in kai magana kowane musulmi zai ga abin ya shafe shi. Duk masu iya shege nan ce iya shege masu cewa kafirta musulmi ɗin nan. Akwai wani yake cewa wai ai ƙasar nan mu musulmi mu muka fi yawa. Sai wani ce mashi a har da mushrikan nan? Sai ce da Allah ka daina wannan magana. A shi ya san ba mushrikai ba ne. Ka gane, domin in suka tattara su yan ƙungiya ɗin nan suka ce su ne kaɗai musulmai ba su da yawa. To kaga aka za su suka fi yawa ƙasar nan aka haɗa aka sauran mushrikan nan gaba ɗaya. Ai kaga sun bi su yawa. A kai sai kaga eh shege ne wai to wai abu da Allah man da manta da wannan magana. Wato kaga yanzu ya san ana batun a ce mu musulmi mu muka fi yawa zai haɗa da waɗanda yake ce masu mushrikai. An ba ka ba zai zama in su kaɗai ne yan ƙungiyar su ne kawai musulmi. A kaga ba su da yawa. Kaga an fi su yawa kenan. To amma kaga kenan ashe dama ganin dama ne ake wannan ina, amma dai an shigo mana da shi ne yana cikin makaman da aka kawo mana. Ina iya cewa ma babban fitina da aka fuskanci wannan al'umma ta mu shine na takfiriya. Ba zan ce maka ƙungiya kaza ko firka kaza ko masu suna kaza ba, a'a, masu ra'ayin ce ma musulmi kafir. Wannan shine babban fitina. Domin shekaru ba zan yi na ɗiba in na ce maka 40 ma ya yawa. To bari in ce 40. Shekaru 40 da suka wuce ba a taɓa sanin wani abu irin haka nan ba. Al'ummar musulmi al'ummar musulmi ne kawai. So daga ina tsammani ko ya kai lokacin da suka ɗan fara kai daga farkon sab'inoni, 71 ne ma. A 71 suka fara da'awa. Kenan ina Kano a lokacin aka fara sa tafsiri a rediyo, aka fara sukan Jawahirar Ma'ani, daga nan suka fara. Aka fara, aka ɗora, aka baka ma aka fara shi kenan kuma sai ma aka kawo aka shiga rabon masallaci shine 78 ɗin. Zuwa sama aka shiga rabon masallaci aka ce ba za a ci yanka ba, za a bi sallah ba, ba za a yi kaza, aka ɗuga irin wa'annan abu. To shine wannan wani babban fitinan da ya ruba al'ummar nan kenan. Kuma yanzu sun haƙiƙi ce abin da suke so su yi kenan. Shi kenan abin da ya dame su, su dai kawai su kai dai kawai al'ummar musulmin a yayyaga ta kawai, a gargaɗa ta ta rigima a tsakanta, ta yi rauni. A ayyana ta wala ta na za'u fatafshiru wata sabari hukunku. To ka gani da idan kuka ja irin wannan sai ku watse, ku yi rauni kuma ƙarfin ku ya tafi. To abin da ya sa ma al'ummar musulmi kenan, ai an yayyaga su ana dumimiya yadda aka ga dama, a musu yadda aka ga dama, tun da su ko su ba su kallon kansu a matsayin al'umma musulmi, suna kallon kansu a matsayin wa'yansu ƙungiyoyi ne na daban-daban. Wasu ƙungiya ya zama shine addini a wurinsu. To kuma dai Allah dai sauke wannan dai fitinan kenan. Kaga da wannan babban fitinan da ta shigo mana. Sannan kuma da awa da ake yi, mun san da awa tun farkon da awa da lokacin farkon da awan nan ba fara ce shi ma ba dan kaza dan kaza a lokacin tun saba'inoni in tun kafin 78 suka kafa ƙungiyarsu. Amma dai akwai da'awan cewa akwai da'awan da aka dan fara na suka ba kai ga kafirtawa ba. To tun mu da da'awan ya riga nasu ta wannan bangar muna da amma lokacin suna ce mana ɗalibai ne kawai. Cikin sabi'inoni ɗin nan suna ce mana ɗalibai ne kawai. To amma lokacin muna kiran al'umma musulmi ne a haɗu ai kaza ai kaza ai kaza, kuma dai da'awan na samun karɓuwa har da zuwa lokacin da suka faro kawo waɗannan farraka tsakanin al'umma. To sai kuma yanzu irin wannan kamar da shi ma na sai zama shi kuma yanzu an fara kunnu mana kai da wa'yansu abubuwa mu a cikin wasu mafarauta. Maimakon su je can su yi farautansu a wani wuri su farauci wanda shi bai san ma yadda aka saka ba, a cikin harkar su su ɗiba. To kuma akwai su daban-daban, ba ɓangare guda ba ne. Hatta irin wani ƙungiyar da nake ce maka, wannan ƙungiyar takfiriya ɗin nan, wani wanda yake shi ma ɗan ƙungiyar ne, wanda shi ke ba da labari yake ce min asali su ba su yi ƙungiyarsu domin su kafirta musulmi ba, an shigo musu da shi. Ya ce su da farkon da'awansu kawai akan ce akan abin nan ilmantar da al'umma ne, a san addini, a riƙa yi bisa ƙa'ida da sauransu. Amma sai kuma aka shigo musu da wannan irin batun. Sai ya ce kuma wanda suka shigo musu su kamar an aiko su ne ma'aikata ne. Ya ce sun suka yi taro Sai a ce sai lokacin sai a ce za a je tabligi. To sai ce yana bani bayani tun shi mutumin da yake bani malami ne, Allah ya masa rasuwa yanzu da ya zama da ba zan faɗi sunansa, amma dai Allah ya masa rasuwa, Allah ya ramshe shi. Yake cewa a lokacin ya ce sai mutum ana neman kuɗin tabligi sai ya fito da kuɗi mai yawa zunzurutu. A lokacin ya ce 30,000, lokacin 30,000 kuɗi ne mai yawan gaske ba yawa. Don ya fara ma da 3,000, 3,000 ma ya fashi ba 30,000 ba, kamar 3,000 sai mutum ya bayar. Don lokacin albashi naira 60 ya ishe mutum ce fa ne a wata. Naira 60 ya ishe komai kuma a wata. Naira shi ne albashi mafi ƙarancin albashi naira 60. To a ce a ba da naira 3,000. Na san mana ɗalibai irin wasu gungun ma'aikata sun taɓa kawo mana gudunmuwa na naira 5,000. Kai, ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, 5,000. Su sabon ne suka ɗan harhaɗa suka ce to ga gudunmuwa sun kawo mana mu ɗalibai. To 5,000 kuɗi ne mai. To ya ce sai mutane sai mutum sai riƙa ba da kuɗi. Ashe gwamnati take bashi yake kawo. Kafin aka sai da zama muhimmin mutum a cikin ƙungiyar tasu. Nan ko ma'aikaci ne. In an zo ana neman ko ma'aji sai a ce ga wanda yake ba da, sai a ce shi ne ma'aji, ko a bashi wani, sai ka ga yana da muhimmanci. Nan ko ma'aikaci ne shi, kuɗaɗen da ke kawowa ana ba shi ne ya kawo. Ya ce ta haka nan suka samu suka farraka su. To sun saye su ta wayo ko ba a lura ba. To yanzu ba shi siyan irin wannan ake so a mana, sayayya da wayo, tun da yake mutum su an ga muna da rauni, muna da rauni da yadda ake danga-dangan ɗin nan a rayuwa, a rayuwa kawai ta zama da jidali, gande ake ta yi, mutum ya ci abinci ma jidali ne. Saboda haka daidai wannan lokacin wani ya zo ya ɗan ce ga ɗan gudunmuwa, ya ka gani malam, yana ɗan mawar mutane a ce to gashi wannan a ɗan sami na cefa ne, aka gan shi da ɗan kauri kuma aka ɗan sake kawo mana wannan da ka san taimakon addini, ka san da'awa sai da ɗan ƙarfi ƙarfi da ayo aika. Ana nan ana nan sai kawo ƴan su ra'ayoyi. To shikenan kaga saka nan siyan mutane ke siye sai aka kafin aka shi kamar da kake sai suna ƙoƙarin ma su mai da ainihin manufan hadafin harka ɗaya zama shi ne tashi ba akan ba tabbatan addini ba, tabbatar da addini ba, a kawai ai da'awan mazhaba ne kawai. Mu mazhaba kawai muke, mu koma kamar su masu firka kamar yadda sauran mutane suke. Aiwa shi kenan ku sai mu to idan suka zo irin wannan bai ki ba, idan makara da irin wannan da'awan kana so kai sai kai naka. Me zai sa ka zo ka sai fudiya? Ka sai fudiya ka ce yanzu a koma da ita ta riƙa wani abu daban. To yanzu ta koma a ce to a ce mata Husainiya ba, to kuma a ce sai a sa mata suna daban. A bare ne cewa saboda in an ce fudiya kaga dan Fodiyo kenan. Wani Fodiyo kuma shi an ce dan Fodiyo kowa ne yanzu a ƙasar na abin da ke tura shi da shi abu guda ne. Mene ku ga ma kalma ɗaya? Jihadi. Ana cewa dan Fodiyo su ce jihadi. An kan ce to ku gane fa jihadin nan fa yana ɗaukan takobi ne ba ne. Yana fara da kai kanka ne kai jihadin nafs. Ka sifatu da addinin tukunna, sannan kuma ka kira wasu su gan shi a gare ka, su gan shi a jikinka, sannan kuma ka kira. Yawa, sannan kuma shi Shehu ya mataki mataki ne, kamar yadda da'awan manzon rahama sallallahu alaihi wa da'awa ake. Shi yaƙi da takobin ya zo ne a ƙarshe, ba shi ba takobi ne farko ba. So amma su suna tashi da takobi ne, takobin kuma ba shi ya fara ba, an dira masa ne, ƙarshe ne ya zama haka nan. To kamar yadda samaman ka yadda manzo Allah ya ɗauki takobi ko, amma ba a Makka ba, ba farkon al'amari ba, ko a Madina ma da aka sai aka biyo shi da yaƙi an ta dauriya har suka ce to haka za mu zauna wa'annan suna ta kawo mana hari, har sai da aya ta sauka, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim laqadir. Har murna aka yi, sai da aka kiran sallah, suka wajen kiran sallah da ba a cewa hayya ala salah. Za a in ka ana kiran sallah ba a ce hayya ala salah ba, sai a ce me faru, to wani abu ne faru kenan, da aka garza a guje. Sai aka zaka Allah ba ce ai fada da as-salatu jami'a. Zaka ga an faɗi wannan littafi, wato ma'ana an kira mutane sai a ce as-salatu jami'a, amma ba sallah ra'ayi ba. To in ka ji irin ba lokacin sallah ba, in ka ji kira to sai a garzo a tatto aka ce me faru, aka ce to sai aka karanta musu uzina lil ladina yuqatiluna. Oh haba, sai ana turin goma juna, alhamdulillah alhamdulillah, an ba mu izini.
To amma sai da aka daure, aka daure, sai da ya kai lazim ne a kare kai. To kaga ɗaukan takobin ma a unwanin kare kai aka yi, ba unwanin kai hari ba. Kaga yanzu ko su makiya suna ta fassara jihadi cewa ana zuwa a drama mutum a kashe shi. Inda shi annabin nan da ya zo da addinin nan sai je da takobi dai sassara mutanen da su duk kafiran Maka, to dawa zai imani? Ina addini yake kenan? Shi kai kana son ka ceci mutum ne, ba ka halaka shi ba. Mutum aka je aka kashe shi bai imani ba, aka je aka kashe, an giza shi zuwa halaka kenan ko? To ana sa a tsamar da shi ne, ba a halakar da shi ba. Sun kaga lokacin da su wanda suka halaka kansu su ne wanda suka ɗauko takobi suka ce sai dai bayan ransu, sai dai bayan ransu, amma sai sun ga bayan annabi. To su ne a yunƙurin wannan ne su kuma suka halaka. Kamar karan Badar, wanda ainihin mutum sama da 1000 da shirin yaƙi da fushi da sauransu da makamai da sauransu suka fuskanci mutum 300 da 'yan kai wanda ba su zo da shirin yaƙi ba. To amma dai yawmal furqan, yawmal taqal jama'a, yawmal furqan, Allah ya raba ba da nasara ga inda ba da nasara. Amma ba inda mai kiyasan yaƙi ne ai da tunanin an murƙushe addinin su, kuma suna ganin cewa za su gama da su ne. Su tunanin su kenan, kullum za su mutsuke su ne. A ƙoƙarin mutsuke annabi ne Allah ya mutsuke su. Kaga su suka mutsuke kansu kenan, su suka zai wa kansu suka mutsuke kansu, ba su ne ba musamman ne aka je aka ce ya kamata a kawar da su ba. To a ina ga wannan, to kaga yanzu amma su makiya suna ta ƙoƙarin saboda cewa kamar da ƙarfin tsiya ne aka je aka yaɗa addini, ba da ƙarfin tsiya ba ne. To shi tabligi yana da wannan marhaloli. Yanzu marhalan kan marhalan kaga koyarwa, alwala koyarwa, amma da hadafi. Hadafi yana da muhimmanci. Kan ana koyar da yara ne, akwai mataki mataki na koyar da yara. Ana ajin manya ne da manya, manya su ma suna buƙatar a koyar da su ne, ba a yi masu wa'azi ba. Wa'azi hanyar shi daban, koyarwa kuma hanyar shi daban. Ko karatu ba nake nufi a yi karatu sai a sa littafi, ba mutum ya zo ya ji magana ba. A sa littafi sosai a yi karatu, kuma mutum ya tafi a level ɗinsa. Akwai wanda za a tara mutane su yi, akwai kuma wanda ɗaiɗaiku za su yi. In ka san kana da rauni kai kuma sai ka je ka fara kana ko wajen wanda wasu har ka kai ga haka. To akwai ajin manya. Sannan kuma akwai hanyoyin sadarwa da yanzu suka fito wanda ake amfana da su. A yi rubutu ne, a yi magana ne, a yi sauransu ne. Sannan kuma har wala da janibin yanzu mukan ga hujumi a kanmu ya cika yawa. An rubuce cewa to ba mu ce kar a yi raddi ba, amma da Allah ba rade-rade ya kamata a yi ba. Ya kamata idan ya zamana wani ya sa ilimi da hankali ya magana, ya yi raddi akan wani abu da aka ya wadata, ba kowa kuma sai ya yi ba. In mutum ɗaya ya bayar mai na hankali kuma aka je ya dace da hankali da ilimi, kuma hankali da ilimi za a sa. Ba ko da mutumin da ya yi hujumi in ya yi ashar, ya yi zage-zage, to ba zagin sa za a yi ba, ba kuma ce mashi za a yi jahili ko wawa ko abin, ba zagin sa za a yi ba. Za a ce masa ainihin an ji wani malami ya yi wata magana ya ce kaza kaza, to ya yi haka aka gaya masa ko kuma aka yi karanta. To amma al'amarin ba haka ba ne. Ga yadda yake. Ka san wani lokaci sukan cikin abubuwan sukan ce sun shi'a sun ce kaza, haka suke mana, wai shi'a sun ce kaza, sai ka rasa to waye ce. Kila wani ne ya faɗa wata magana amma a wurin su to shi'a kenan suka faɗa. To amma mu ba musu haka nan, ba musu wannan wautar. Idan ɗayan su ya magana sai mu ce suna sun ce kaza, su za su yarda da wannan. Idan dai sai musu in ma wani sai a ce wani malami ko malam wani kaza ya ce kaza, amma abin ba haka ba ne. Amma ba wai a kira ko ƙungiyar su ma ba za mu ce dan ƙungiyar su ne ya faɗa ba, sai mu faɗi sunansa da abin da ya faɗa, ko kuma sun ga bai magana sai ce ya karanta a littafin shi'a, shi'an sun ce kaza. To shi littafin wani ne ya rubuta, shi wani kuma akwai sunansa. Sai ka ce littafin da wani ya rubuta kaza ba shi'a suka ce ba. To balantana wani abu da su ka gane suna su littafin shi'a ya bambanta da littafin sunna. Su shi'a ba su da wani littafi da suka ce mishi sahihi sai alkur'ani. Alkur'ani ne kawai shine sahihi. Don littafin hadisi ba sahihi ko guda ɗaya. Ka gane in an ji ana tsinto alkhairi ne a ciki.
A tsamo a tantance a yi amfani da shi. A ganin aka abin da za a bari a bari. Na je wani na ga wani clip, wani clip ne na gani, sai ce wai bambanci tsakanin Shi'a da Sunna wai guda biyar ne. Sai ce na ɗaya a faɗinsa fa, su Sunna sun yarda da Alƙur'ani da hadisi, su ko Shi'a sun yarda da Ƙur'ani ba su yarda da hadisi. To sai ban je na biyun ba ma, na ce to shikenan, ba na buƙatar sa, sun da na ɗayan ma na san ba haka ba ne. To don ya sani, kowa ma ya sani, su Shi'a da yana ake musu Shi'a ɗin, ma'anan Shi'a magoya baya, ma'ana suna goyon bayan iyalan Annabi wanda Annabi ya ce abi ausiya guda 12 wanda Annabi ya ce su za a bi, su an bi su kamar an bi shi ne, don su ba maganan su da ayyukan su daidai da nasa, duk abin suka faɗa maka abin da ya fito daga wajensa. To su hadisan su muke bi, su suka koyar da mu. To su sun gaya mana wata magana, suka ce duk abin da ya zo muku aka ce daga wajenmu ne, to ko karanta shi da Alkur'ani, abin da ya daidai da Alkur'ani ku ɗauka, wanda ya saba ma Alkur'ani ku Nana shi da ƙasa. Wato kalma da aka suka bai fa wa wafaqa alqur'an fa khudhu wa ma khalafa alqur'an fadribu bi ardal jidal. Ku Nana shi da ƙasa, ba wai ka ɗauki littafin hadisin ka buga da ƙasa ba, a'a, shi hadisin ka watsar da shi, ba gaskiya ba ne. Saboda in aka ce Annabi ya ce kaza, abin da Annabi aka ce ya faɗa ya saba ma Alƙur'ani, to Annabi zai zo da Alƙur'ani ya zo da maganar da ta saba ma Alƙur'ani? Ba sai yiwa. To in aka ce Imam Ali ne Amirul Mu'minin shi ya ce kaza, sai kaga abin ya saba ma Alƙur'ani, to shi Imam Ali zai ma Annabi ƙarya ne? Sau da ya karka ce ma kazabtu wa ma kuzibtu, ma kazabtu wa ma kuzibtu, ni ban ƙarya ba kuma ba a yi man ƙarya ba, ma'ana ni ba ƙarya nake ga muku ba kuma Annabi ba ƙarya ga mu ba, a biyar da Annabi ya faɗa haka ne. Haka ku su ƴaƴansa kuma suna ga maka abin da ya zo daga wajen Annabi. Saboda haka da kaga wani abu ya saba ma Alƙur'ani aka ce daga wajen su ne, to ba daga wajen su ba ne. Saboda haka na shi da ƙasa. Saboda haka mu sannan kuma wani abin takaici sai su ce sun gani a Biharul Anwar. To shi kuma Biharul Anwar shi malami Allah Allama Majalisi Allah ya saka masa da alheri, ya ce duk abin da littattafan musulmi suka rubuta shi ta tattaro zuba, har da Buharinsu da Musulunsu duk ya rubuta a ciki. Duk inda aka sami ko in ya kawo maudu'i sai ya ce littafi kaza ya ce kaza, littafi kaza ya ce kaza, littafi, to ya ce maka Shi'a kenan. Ka duba za ka ga sunan littafin da aka ɗauko magana. Shi kun ba ya ce maka ya yarda da wannan ba ne. Su ma Shi'a ba sun ce maka duk abin da ke ciki sun yarda ba ne. Ya ce zai tattara abin da ke samu, Allah saka mashi rari, wa'insu littafan ana zama sun ɓace. Ga lura lokacin su fa suna rubuta littafi ne da hannu, ba irin yanzu da muke siyan bugagge daga inji ba. Su da hannu da ake ɗaukan alƙalami a riƙa rubuta. Saboda haka a wani lokacin ya iya samun dukkan irin wa'annan ɗimbin littattafai da ɗauko daga ciki, ba ƙaramin aiki ba ne. To wasu littattafan ma da ya faɗa ba na tsammanin za a same su yanzu. To amma ya ce littafi kaza an ce kaza, littafi kaza an ce kaza, littafi an ce kaza. To in su malamai ya ce shi abin da zai yi ba zai taƙiƙin abubuwan ba, zai tattara ne tun da a lokacin ya tsufa, yau yau rasuwarsa ya sama da shekara 600. Ya ce to lokacin shine kuma kusan ƙarshen abin da ya rubuta. Ya ce nan gaban malamai ala ƙara musu albarka sai su tantance su ga wanne ne daidai. Za ka muna zuwa ne a cikin littattafan hadisi mu ɗauka malamai su tantance su ɗauko alkhairi. Su ko maƙiya mai suke nema a cikin littafi? Yau wasu sharri suke nema. Da sai to kaji ma shi a sun cika sai ka je ma ƙarshen ta ma littafin ma na sunna ne. In dai Biharul Anwar ya ɗauko daga ko ina da ko ina. Kuma ko da sunna suka ba ma cewa sunna sun ce kaza, sai mu ce a littafi kaza an ce kaza, wannan ya faɗa a littafin. Kuma lalle ba lalle ma fa in ka ga abu a littafi ba lalle marubucin littafin ya rubuta ba. Ba lalle ba. Kun san sarakai sun yi ƙarerayi ko sun sa musu hadisai. Akwai sarakai sun kasance suna da waɗansu mutane a fada, sunansu wadda'un. Fadawa ne, aikin su ƙirƙiro hadisi. Sai sarki musulmi ya shaɗu ya ce wai ba wani hadisi ne da aka ce ai kaza, ya ce ranka ya za a bincika. Yanzu nan sai a ɓata hankalin dare a yi isnadi a yi matani. An wani, an wani, an wani aka ce Annabi. Wannan ba ku misali wani sarkin musulmi shi ke huɗu ba, to gashi ya yi taiba. Aka tsayi wanda ɗan wahala. Sai ce wai ba wani hadisi ne da aka ce Annabi ya yi huɗu ba a zaune.
Aka ce za a duba, sai aka ce an wani, an wani, an wani. An Abi Hurairah qala wa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa jalis. Sai shi a watsa shi, sai kawai zauna kan kemis a kujera, sai hudubansa a zaune. Wa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatul batra wa huwa jalis. To sarki musulmi na so ya mashi huɗu ba ne. To suna da su wadda'un ake ce musu, suna kirkiro hadisi ne. Saboda haka ba mamaki din kaga littafi ko da an ce mishi sahihi, ba lalle wanda ya rubuta littafin shi ya rubuta hadisin ba. Tana iya an ɗau sarakuna ne suka ce a rubuta a sa a ci, kuma wanda ba su suka ce a cire. Don wasu ga littattafan mu an jira hira a bayani, wasu za a yi shari'a tsakanin wanda suka rubuta littafi da wanda suka ƙara musu abin da suka ciccire musu. Don haka ma har suna farautar littafi. An ce a cikin hamadan Sahara akwai masu Sahihul Buhari na asali rubutun hannu. Saboda haka su waɗannan miyagun gwamnatocin shiga suke hamada su ce duk wanda ya kawo littafi kwara ɗaya za a ba shi raƙumi. In ka littafin kakan kan kana da shi ka kawo a baka raƙumi. Su kuma raƙumi shine babba abin suna yana kawo su ba shi raƙumi, ko littafi raƙumi ɗaya. Kun san abin da suke littattafan ƙonawa suke, suna gudun kar a ga irin na asalin na da. Wani ke ce wani mai bincike ke cewa akwai su Ibn Hisham na asali ana samu da shi ma har Sahih Buhari din ana samun na asali wanda shi Buhari ya rubuta, amma yanzu ana neman su ne a nema a kona, don gwamnati ta riga ta zuba abin da take so a ciki, ta cire wanda ba ta so. Sarakan duniya sun yi wannan. To shi kenan, ana kawo muku bayani cewa da su an yi gano wasu shi a sun shiga sai ka ya aka yi a littafin su na gani, sai ka ce a'a, mu a wajen mu ba wani littafi sunansa sahihi in ban da Alkur'ani. Alkur'ani ma da sharhi ba, shi tafsiri ma ba sahihi ba ne. Su ba ce maka komai da ke ci ba sahihi ba, amma akwai tun da ra'ayin mutum ne, akwai saɓani a ciki, yana iya ya dace ko kare ya dace ko ya zama kuskure, amma shi Alkur'anin gundarinsa ba sharhi, shine zancen Allah, to shine sahihi. Amma da zaran wani ya yi masa fassara tana iya kuskure, ko ba ka ba ne? Saboda haka ba za ka ce duk tafsirai sun yi daidai ba. Saboda tafsirai da littattafan hadisi muna ce masu manqulat, a nan ake nakalto abubuwa, sai an ana nakalto abu sai ana tantancewa ne. Duk abin da aka rawaito komin ƙarfin isnadi, ko an ce daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib aka rawaito, in aka dubi aka hada shi da Alqur'ani ya saba ma Alqur'ani, to nana shi da ƙasa ake, domin ba zancen annabi ba ne, ba kuma na Amirul Mu'minin ba ne. Duk ba zai su fa manzo Allah ya dan fara su da Alqur'ani, ya ce ya duru na bil Qur'ani haythu da'a, duk inda Alqur'ani yayi nan wayannan za su bi. Walan yaftarqa hatta yarda alaihi al, ba za su rabu wa rasul Alqur'ani har ma haɗu da su a ƙorawa gobe kiyama. To wannan su manzo Allah ya wanke su, da su da Alqur'ani tare suke, duk inda Alqur'ani yayi nan suke. Saboda haka ba za a zance ya zo daga wajensu ya saba ma Alqur'ani. In ko ka zance daga wajensu ya saba ma Alqur'ani, ba daga wajensu ba ne. Mene za a yi da shi? Nanawa da ƙasa. To kun ga ko su sun shiga rudani yanzu, sun ce akwai wani littafi, sun ce komai da ke cikin sahihi ne. Saboda haka abubuwa suna kwama cala iri iri yanzu sun shiga rudani, sai kawai ka ga magana gashi ta saba ma Alqur'ani, amma a tabba tuwai a sahihi ne. To sai ka ce Allah ta'ala ne ya ce ma atakumul Bukhari fa khuzuhu, ko kuma manzo Allah ne ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum ma lan tadillu, al-Bukhari wa Muslim. Sai ka ce haka ya ce, kar fa wani ya ce na ce haka ce, kar kuma ji ce. To ka gani, sai in annabi ne ya ce muku haka nan, littafi ne an rubuta, an ce daga annabi ne, to in daga annabi ne zai saba alqur'ani ne? In ya saba alqur'ani daga annabi yake? Ba daga annabi ne. Su ko zaka ga tafi an ce musu ai wani ya saba ma'aika, ka magabata sanin addini ne haka suka ce sahihi. Wai wane ne ma ce wa'annan littafan sahihi? Wane ne ya ce su sahihai ne? A kawo hadisi. Annabi ne ya ce wa'annan littafan sahihai ne? Ba ra'ayin mutane ne.
Sarakai ne ma gaji, sarakai ne suka ce sahihai ne. Har yanzu mu hadisai malamanmu sukan je su tsamo mana alkhairi, su tantance, su tantance, su ce wannan daidai ne, sai aiki. Ma'abuta ilimi ke wannan. Yawa. So shi littafin hadisi a wurinmu da tafsiri da hadisai da ma na rijal kamar rumbu ne. Kun san rumbu? Na san kasa kaza suna ci masa rufewa inda ake zuba hatsi. To kun san hatsi din akan sa dammunan gero, dammunan dawa, akan sa ma wake a cikin rauga ɗinsa da sauransu, sai a riƙa ɗebowa ana sussukewa. In aka zo ana sussuke dawa, idan ƙwaran wake ya faɗa ƙwara ɗaya, kusan sukan ce wake ɗaya ke ba da gari ko, sai an tantance, an fitar da su ƙasa da su mene, a sussuke, a gyaggyara, a ceke, a wannan, a tantance, sannan a fidda daidai. To haka ake shi rumbu ne, an tattara ne, za a je a ɗebo ne, a gyaggyara, a ce a shi fitar, sannan a fidda abin da yake daidai, a ci, to a amfani da shi. Suwa suke yin wannan? Mabuta ilimi. Ba aikin kwasu ko nan kowa ya kafa tebur sai ɗauko littafi kawai ce kaja sai an ce kaza, saboda kaga kaza ke ya rusa alqur'ani, amma kuma ya tsaya tsayin daka akan abin da ya faɗa daidai ne, wai sahihi ne. To shi kenan kaga tabligi yanzu mutane sa da kafa tebur su ta surutu, kowa ne ya zama malami, kowa ne ya zama malam. Saboda irin wannan ba irin wannan kamar lallai na san yin masa rade yana da wahalan gaske, amma daidai dai gwargwado dai yin taujihin mutane akan abin da ya kamata yana da kyau. Na mutane taujihi kai inda aka rufa, kar a manta da asali. Kan mutum ne gashi ya fito za shi wani wuri, yana cikin tafiya, ga inda ya fito ga inda za shi, yana cikin tafiya sai ya manta da inda za shi. Ai kaga sai yadda ta yi ko aka ana ma mahaukaci kirari da sauri ba ruwan zuwa. Ka san shi mahaukaci yana tafiya, in ga za ka tashi mai ina za ka kila ma bai san za shi ba. Ka gane ko wanda ya makuwa yana iya tafiya inda ba nan ya so ya tafi ba. To kai da kake da hadafi, ka san inda ka fito, ka san inda za ka. To akan kai akan basira kake tafiya. Kar mutum ya zo da wata da'awa na ra'ayi wanda zai kautar da kai akan wannan asasi. Me goal ɗinmu? Tabbatan addini. Me a nan ba nan tabbata addini, shi kuma suke tsoro addini ya dawo ya iko. Sai ya ce maka ai ba zai yiwu ba, sai mu ce eh ko ba zai yiwu ba, abin da za mu yi iyayen namu ne, ba mun ce maka mu ne za mu wayar da shi, za mu yi ai iya namu ne. Da a ce wannan da'awan tun shekara 100 aka fara a nan, to da yanzu ya yi nisa. To yanzu ka kaga yanzu shekara wajen 40 da wani abu, amma al'umman kaman bata ji mai aiki cewa ba, amma fa suna ji fa, suna fa ji sarai. Na lokacin da wani gwamna ya ce zai yi shari'a musulunci, sai muka ce to ai ba ka ake shari'a ba, ita shari'a tana gadi ne. To ba abin da take gadin ne sai an kafa shi sannan da zo ta gadi. Idan aka yi shago aka zuba tufafi, shaddodi da atamfofi da sauransu ana sayarwa, sai aka ɗauki mai gadi ya zauna ƙofa yana gadi. Ko gaya mini me yake gadi? Yawa, tufafi yake gadi. To idan aka yi shagon giya ana sayar da, sai aka ɗauki mai gadi, me yake gadi? Yawa. To shari'a tana gadi ne, me za ta yi gadi? Musulunci take gadi, sai an kafa shi take karewa. So suka ce a yanzu a zo da wai za a zo da shari'a ne sai ta kawo musulunci. A'a, wannan sa amalanke a gaban doki, doki ne ke jan amalanke sai aka sa shi a gabansa, ya ka gani ba tafiya kenan. To ka sa abin da su muna da bana bayani sai suka wani guru, to ai ko kuka fara cewa a shari'a, ba ko kuka fara cewa a shari'a, ce oh ashe kuna ji ko ce zai ko ce muna zagin zabai, ashe suna jin abin da ake faɗa tuntuni, ashe tuntuni suna jin magana, ai ko kuka fara cewa a shari'a musulunci. Yanzu akwai wani ɗaura aure da na je, su irin yan ma'abaran suna kirari, Malam Ibrahim Azzaki, eh Shi ya fara cewa a shari'a musulunci aka kiyaye, yanzu kaga gwamna ya ce ai ka kuma kai to kaga rashin son gaskiya ba, eh dama ba a son gaskiya, ai wai faɗa musu gaskiya ka basu da Allah. Irin yan ma'amala ke sai ni ce kaga har maroƙa ma sun sani ke sun sani sare sai su kaman ba su ji me kuke cewa ba, amma suna ji sare ba su so ne. Sai in abin al'amarin ya nasara ne za su ce so za ma sun san wannan shine daidai. Amma dai a ce an shigo da wani abu ta bayan fage lalle kuma za a da wanda suke nan da wanda suka je karatuttuka waje, Lebanon ne, Iraq ne, Iran ne, duk akwai da'awoyi ko da'awoyi iri iri, kowa da ra'ayinsa. Za ka ga malamai da za su ce ku wannan su a wurin su akwai wanda su kawai gwagwarmaya ɓata lokaci, ba abin da ya kamata kai kenan. Hatta ma wasu na cewa don me kuke sallan dare, karatu ya kamata ku yi. Ko kar kai kar kai mai ko kai sallah ka da sallah ce ai ba za a kai sallah za ka yi karatu ɗaya baya hana ɗaya. Sallan dare za ka yi sallan dare kuma za ka yi karatu. Ni ban ga ta inda mai karatu zai fasa sallan dare ba. Don kana karatu za ka fasa sallah ne? Za ka yi sallah kuma ka yi karatu. Sannan kuma har wala za ka yi azkar ɗin safe da yamma, za ka karanta alƙur'ani hizbinka in kana akalla kana hizbin ko lokaci kana ilimi. Kuma har wala da neman abin rayuwanka in kana neman duk za ka yi ne, ba wannan in ana yin wannan ana fasa wannan ba ne. Yawa. Wani wajibi bai kora wani wajibi. Saboda haka sai su suka cewa ai abin da ya kamata ku karatu kawai za ka yi, kai ta karanta ka gogo da karatu. To eh na ji kai ta karatu, ba ce kai ba mu ce kar kai karatu ba, amma kai karatu ai za ka yi aiki kuma ko da ka ilimi da ka za a ce ai yanzu abin da ke gaban ka kenan. Hatta sallah ma irin na filo na dare ka daina wata azkar, kai dai kai ta karatun ka ne kawai, kai ta karatun ka ne shikenan kawai. Karatu saboda karatu. Ka zo ka zama malam an gama. Don ka zo kuma za ka yi aiki daga farko za ka fara. Don in ka je ƙauyen ku mutane ba su iya alwala ba, kai kuma ka iya usul. To usul za ka kai kowa musu ko alwala? To su iya ba. To ban ce ba kar kai usul ba, amma ga abin da ka zo za ka fara aiki, ka ga har ka fara kana karatu kana aiki, haka ya kamata insha Allah wal azim. Saboda haka wannan da'awoyi kamar lalle ana mana hujumi akan su ko da lokaci. Da mutum ya lura kada a ja ra'ayinsa da kuɗi har ya zamana ya kauce ma abin da ake akai. In mutum zai ba da gudunmuwa, shi yasa muka ce ba mu ki mutum ya ba da gudunmuwa ba, amma kar ya ce mana shi ga ya gaya mana abin da za ya kawo gudunmuwa. In muka ce gashi mun buɗe asusu za a gina wani abu ko za a yi wani abu, shi ma ya sa nasa a cikin asusu. Kaga da yanzu ba su irin wa'annan man ba su haka nan, suna ce a ce su suka yi ne. Sai mutum ya zo ya ce to shi yana son yanzu a bar shi ya gina makaranta. Ce a ba haka muke so ba, mu ne za mu gina gaba ɗayan mu, ka ba da taka gudunmuwa. Sai ce a shi ba kake so, shi ne zai gina. Kaga yana son in yi gina ne ya ce to a yi kaza. Kun ka zo ce to a ka zo ka ba da gudunmuwanka ne mai taro mai sisi. In kana da miliyan ka bayar, wani ma mai kaɗan ya ba, sai gaba ɗayan mu ne majmu'a mu kai. Dan yasa su fudiya nan ba ta markaziya muke gudanar da su ba, centrally da gaba ɗaya, a'a mun bar kowane gari su suke kayan su, community suke, wato makarantun mu makarantun community ne, al'umma ke yi. Al'umman mu shi yasa mafudiyoyin namu sukan bambanta, wasu so su ginin su yafi wasu kyau, saboda wasu suna da halin da za su yi mai kyau, wasu kuma ba su iya ba. An muka ce ya kamata a riƙa taimaka mana ba su iya ba sosai. Don akwai fudiyan da na je na buɗe abin na dai ji na ji nauyi sosai. Da muka shiga gashi an gama biki a waje za a shiga, muna shiga kawai na ɗaga kai sai na ga kwano ba silin. Kaga yara su sha zafin, kuma an haka nan za a karance lallai dai Allah taimaka dai a yi silin ɗin. Don dai karatu ƙarƙashin kwano, irin kwanon nan langa-langa da ake bugawa, zafi za a sha. To wasu kuma zaka ga an yi gini ne mai kyan gaske ma, wasu an yi ɗakin, wasu an yi bene, saboda su suna da hali. Saboda ko mene makarantun mu mun mai su al'umma ke ginawa, su al'umma ke gina. Saboda haka in wani ya zo ya ce shi zai gina makaranta ta kansa don ƙashin kansa, Business ɗinsa ne, sai ya gina makarantarsa, ya yi abin da yake so a makarantarsa. Amma wannan ba zai ce sai ɗauki na community ɗin ba, na al'umma, ya ce ya zama shi zai gudanar da ma. In gina makarantarsa, kaga makarantarsa ce, ya ɗauki malami yana biyan sa albashi, shi ke wannan. In ya so wanda ke son ya karatu a nan sai ya karatu, in ya ga ya masa, in kuma ya ga shi ana ƙoƙari a dasa mashi wani ra'ayi ne yana cewa ya fasa. Amma bai makarantar da muka yi dama na Fudiya ya zauna a Fudiyan shi da kuma manufansa. Don sa muka ce Fudiya ana muna nufin Fudiyanci ne. Fudiyanci kuma yana nufin tabbatan addini, kuma sun san da wannan. Shi ne abin da ba su so a ce ainihin hadafin nan, kar mutum ya manta da inda aka fito da inda za a. To masu lajina ɗin shirin mahaddata, bikin mahaddata da kuka sa 27 ga wannan wata ko? To ai sai in ce Allah ba da sa'a, don akwai lokacin bara kun yi wa'insu magana, ko daga na yi magana ko bara wancan ne magana ce na fata wata rana insha Allah da mu za a yi abba, ai sai aka ce insha Allah, malama ce baɗi ma da shi za a yi. Ai shi kenan kawai sai aka declare, sai aka je na yi tafiya zuwa Iraq, sai suka ɗaga, sai suka ɗaga, sai ai mana ya tafi Iraq, sai aka ba zuwa an ɗaga, sai ya dawo. Kaga daga nan sai aka ko su suka zo suka ce ma ai duk an ce ba da zashi, saboda sun an zama sun tafi Kano, ashe malam ɗin ba za shi ba. In su to ai ma in ma zani kuka ce zani kuma kun hana ni zuwa mu, gara a ganni ba a tsammani in ma sa ne. Saboda haka idan da duk ya maku insha Allah sai a sa, kuma yadda aka saba dan zuwa ɗin nan sai a zo. To ƙarshe kuma zan na san malam Sunusi ya yi batun apology ɗin ga yadda abubuwa suka zo. Ya kamata da mun so ne wannan maganar mu yi mu gama kafin magariba. In muka yi sallar magariba kuma sai a ɗan ƙarƙare addu'a tashi an gama shikenan. To amma kuma sai ya zama na sha'anin yin zuwa ɗin yadda ya kama da ƙyar aka zo. Har ya zama sai muka ce to shikenan a fara gabatar da sallah, bayan sallah ɗin sai a yi magana. To haka an ɗauki lokaci kuma da lawo muka tun da an yi sallah da tsarin wurin an zazzauna a kujeru ne. To muka ce to yanzu bayan sallah ɗin a ce kuma yanzu duk ta tashi a gyaggyara kujeru a zazzauna shi ma zai ɗauki lokaci. Haka kuma to a haƙuri da an ce a ci gaba da zama a zama a ƙasa. Da an zauna a kujeru yadda aka tsara da farko. To shi kenan. To insha Allah azim muna fata Allah ta'ala ya cika buri na ganin cewa wannan al'umma ta sauya. Na kamar da ke na faɗi wannan, an ɗauka tana ta ma yan abu guda. Abu guda ne, su kila ma su gaji da faɗa, ana faɗa musu. Na farko gyara kanka. Yawwa, wannan shine muhimmi. A ga addinin daga wajenka. Ya fi ma kai magana. Yawwa. Sannan kuma ka koyar. Sai ka zama kana koyarwa da ɗabi'a fiye da magananka. Abin magananka ya dace da abin da kake faɗa. Sannan kuma ka ga wani abu da ka nanata, nanatawa, ta nanata, ikhlas, ikhlas, yi don Allah, yi don Allah, yi don Allah. Dan wa kake yi? Yawwa, kar ya shi in kana yin abu abinka don Allah, tsakaninka da Allah kake abinka. Kar ka damu da suka mai suka. Da yabon mai yabo da suka mai suka duk su zama tafiyar su guda a wurinka. Ba ka yi don a yabe ka ba, ba kuma za ka fasa don an soke ka ba. Kana yi domin Allah ne. Wannan yana da muhimmanci. To wannan ikhlasin nan muhimmin abu ne. Na sa akwai wani abin professor ne kuma vice chancellor na wata jami'a a Tehran. Shekarun baya yana tambaya na, wai aka yi ne kuka iya samun wannan nasara? Don akwai tajriba a wurare daban-daban. Na ce to shi kenan, ni dai kawai ban ce ni dai kawai abin da na sani kawai muna yin abin mu daidai fi sabilillah, kuma mutane sun aminta mana. Sai na ce mashi mutane sun aminta mana, sai ya ce to wannan shine kashin bayan abin. Ba su ko akwai wani malami na san kila yanzu bai ya kila ya rasu, ana ce mashi Sheikh Ansari. Sunan sa ne Sheikh Ansari, ba wai Sheikh Ansari sahara nan ba. Shi wani Sheikh Ansari na ofishin sai ya tsoho, yana ma magana da kyar, magana ta yana irin na tsoho ɗin nan. Yana cewa wannan al'amari na ku dalilin da yasa ya samu karɓuwa ikhlasin ku ne. Ikhlasin ku ne. Ikhlasi muhimmin abu ne. Yi don Allah, don kana fi kai abu don Allah, taimakon Allah zai zo. In don shi, in domin sa kake, in ba domin Allah kake kuma kaga zai taimake ka ne? Ai ba zai taimake ka ba, tunda kana da wata manufa ne. To sai ya baka da manufanka. Amma in domin sa kake, taimakon sa zai zo. To ce to wannan Shi wannan ya ce man ai wannan siƙa ɗin na mutane su yarda cewa ba wai kana yaudarar su ba ne. Ya in mutane suka gano kana yaudarar su ne, ba su amince maka ba. Amma suka san cewa tsakaninka da Allah kake abin ka, har suka aminta maka, shikenan, sun san ba za ka cuce su. Shi kaga wannan bi ikhlasin shine zai sa ainihin kaga an sami nasara karɓon mutane. Saboda wa yake kawo mutane? Allah ta'ala ke kawo su. To Allah ke kawo mutane. Kaga idan su kuma shi Allah ta'ala zai dubi niyyanka ne, ikhlasin ka ne, sai ka ga mutane ya turo maka mutane. Amma in ba ikhlasin nan, to shikenan kuma dai abin da kai niyya, ko da ka ga mutane akan abin da kuka haɗu akai, ba yi don Allah ba kenan. Ko yi don Allah muhimmin abu, don Allah kake abin ka. To insha Allah kuma lalle ila rayuwar nan shi ne ainihin ƙashin bayan nasara wanda yake nan gaba wannan al'umma lalle a hankali a hankali, shay'an fa shay'an, za ta fahimta, kuma dai ta san mafitanta. Mafitanta shine da'awan al'umma su zama abu guda, su dunkule su zama al'umma kamar yadda Allah ta'ala yake son su, kamar yadda manzon yake son su zama al'umma guda wanda suke da hadafi guda. Addini kuma ya zawo ya iko da wannan al'umma har ta zama ainihin alamin da zai haskaka sauran al'ummu. Don kun san nan mu da muka zauna muna zaman kara zubin nan, muka ce sai muka tsoke bakin aljihu, muka ce iyakan mu ne, mun mai da addinin kamar ma mu mun gada ne, kamar al'ada, yawa, kamar an haife mu a cikin namu ne, iyakan ta kenan. So muna tare da mutane, muna tare da su, mu nuna musu ba, ba nuna musu komai ba, ba su ga addinin a tare da mu, kuma ce masu mun san suka ɗauka su kowa ne ya nasa ne, sai mu haɗu akan wani abu, sunan mu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Kuma suna da haƙƙi yanzu da Allah inda za a je lahira, wani ce a kile maka firji, so you know say na Islam being the correct, you never tell me, you say we be the same same, no be the same same you tell me. Ka kwale shi ko ka ce mashi same same ne, ba bambanci. To yanzu dai sai an ji lahira kawai sai ya ga cewa ashe ba haka ba ne, shine baka gaya masa ba. Ai kamata ka fita haƙƙinsa, ko ba haka ba? Ya kamata ka fita haƙƙinsa, ba ka fita haƙƙinsa ba. Idan ka fita haƙƙinsa, ba damuwa, ku zauna tare, zaman tare ya haɗa ku, ku yi hulɗa tare, amma kana nuna masa kaji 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 kaji, in ya ce eh ya fahimta amma ba zai bi ba, kaga ruwansa, ka fita haƙƙinsa. Amma ka ce masa san ba kai kai naka ne, gwaye na shi ne, mu zauna sunan mu 'yan ƙasa. To kaga ai ka kware shi. Yawa, saboda mutane su kuma lalle idan al'umma suka ga sauran suka ga addinin tare da mu, lalle komai zai gyaru insha Allah. Sai zama faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur kenan. Kaga wanda zai ga sai wanda zai halaka bisa bayyana sai ba laifin ku ba ne insha Allah azim. To karin cika ku da dogon bayani ba, da fatan Allah ta'ala ya maimaita mana wannan. Kuma na san wani lokaci wata kamar uku uku ne akan yi ko shida shida, sai wani lokaci kuma. To insha Allah, fatan wani lokaci kuma Insha Allah.
Wata munasaba da haka.
To shikenan, munasabobi ga sunan suna tafi insha Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya ma wannan al'umma. Allah muna roƙon ka ya rabbi ka karɓi shahadan shahidanmu, ya sa su a cikin ahya'il marzuqin, kuma ya dawo musu da karra a lokacin bayyanan imam, ya kuma gaggauta bayyanan imam insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya gaggauta ba da lafiya ga waɗanda aka ji ciwo a cikin mu. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya gaggauta ƙwato mana waɗanda ake kulle da su a gidan yarin Kuje da Keffi da Suleja da kuma sauran waɗanda ake tsare da su a hannun sojoji da 'yan sanda da 'yan sandan ciki, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ya kwato su. Allah mu sauƙi mana roƙon ka tausaya mana, kar ka bar mu da a wannan albashin, kar mu a wannan mawacin hali. Ka tausaya mana, ka kawo mana sauyin da zai zama shine mafi alkhairi ga duk cikin mu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.